الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 5 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 2 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na biyar daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Al'amnul Fikri wa athar shari'atul islamiyyati fi ta'azizihi, wallafa ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan littafi kai tsaye yana ɗaukan mu daga wata duniya ne zuwa ga wata. Ma'anan wannan, makiya daga cikin Yahudu da Nasara sun bautar da mu. Bautan farko mafi illa shine suka bautar da tunaninmu, suka raba mu da tunanin da yake da tsafta, yake da tsarki, yake da inganci, wanda yake da asali daga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Aka gurɓata tunaninmu yadda yake nasu yake a gurɓace. Kafiri kullum ya zai cuce ka shine tunanin shi, ya zai samu abu na bulus shine tunanin shi, nazarin shi da lissafin shi kullum me zai samu ya ci, ya sha, ya sutura, ya jima'i. Yau an waye gari sun rikita al'umman musulmi tunanin ci gaba, tunanin samar da haɓakan addini. In ka samu musulmi ka sa hukumar ƙidaya ta lissafa maka tunaninsu, za ga addini a sahun baya ake aje shi. Kowa tunanin shi me zai je samu, na fito neman abinci, kaza nake son in zama. Wannan tunani irin na Bayahudi, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. To shine Mala ya ce to ya kamata wannan gazuwal fikri da waɗannan kafirai suka zaunar da mu, suka yi mana, suka raba mu da kyakkyawan tunani na littafin Allah, to ya kamata a juyo da mu mu komo ma asalinmu. Shine mu gane cewa shari'ar musulunci ya girmama nazarinka da tunaninka da abin da ke ɗarsasuwa a cikin zuciyarka. To amma ya za ka yi tunanin? Za ka yi tunanin ne wanda yake ɓuɓɓugowa daga hawa, daga tsantsan ra'ayi? Sai an gaya maka ya za ka yi tunanin, ya za ka yi nazarin, ya lissafin ka zai riƙa kasancewa, wanda za a gina shi akan doron alkitabu wa sunna ala fahami salafil umma. Shine Malam Sudais ya rubuta mana wannan littafi mai daraja. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana da littafin, shi kuma ya amfana duniya da lahira. Mala ya fara bayyana mana ahamiyatul mawdu, mahimmancin wannan maudu'in. Wannan mahimmancin maudu'in nan bai gaza da duk wani abin da a yau kake ji da ganin shi da kallon shi da mahimmanci ba, bai gaza ba. To Malam ya mana bayanin na ɗaya da na biyu. To ya ce maudu'i mafi mahimmanci da ya sa aka rubuta wannan littafi ko littafi yake karantarwa, takhassusuhu bi naw'in min anwa'il amn yu'addu ahammuha wa rakizatuha. Mala yake cewa takhassusuhu, Wannan littafi ko wannan maudu'i na al'amnul fikiri an keɓance shi ne da wani nau'i daga cikin nau'ukan aminci. Kasan Bature yana cewa ka samu cikakken 'yancin tunani, ba irin nashi ba. Ka samu aminci a cikin tunanin. Yanzu misali, in ka ɗauko tsarin mulkin da ake gudanar da Najeriya da shi, ai an samu wasu masu hankali ne da ilimi da hangen nesa suka tsara shi ko? Haka? Amma har yau ana samun kurakurai da shirme a cikin shi ko ba a samu? Abin da ya sa aka samu wannan ba su da amnul fikiri ne. Da a ce sun haƙura sun ɗibo daga Alkur'ani da sunna, da ba wanda zai zo ya ce kuma ga kaza, babu. Yau misali da za ka ɗauki nazari na alkitabu wa sunna ka ce za ka gudanar da gidanka da shi, ba za a taɓa samun kuskure ba. An gane? Saboda wanda ya mutanen gidan da kai shi ya kawo yadda za a gudanar da su ɗin, ba za a samu kuskure ba. Amma cin da aka jingine na Allah aka ɗauko shiririta, to an samu matsala, ba za a samu aminci ba. Kullum za a ce a kira national conference, yau a ce a zo a referendum, jibi a ce 'yan majalisu su sake nazari dangane da tsarin hukumar zaɓe. A ina wanda aka yada? Tunani ne na wasu wanda bai cikin cike da aminci, akwai gurɓata a cikin shi. An gane? Wannan ya sa na ji wani gwamna yana wata magana cewa mun ɗauko abu za mu yi, sai da muka yi muka kai wani waje sai muka gane da kuskure, shine yanzu muke ƙoƙarin mu gyara. Kun ga gwamnan da ma zai irin wannan tunanin cewa mun ɗauko tsari za mu yi muka gano da kuskure muke koma baya don mu gyara, ya nuna cewa shi mutumin kirki ne. In ba haka ba ƙoƙari zai ta ci gaba akan wannan kuskuren, cin da ba kuɗin gidansa ba ne. Ya ce mun ɗauko za mu yi al'amarin gyaran makarantu, kujeru, fenti, a gyara kaza, a gyara kaza. Daga baya sai muka a'a, to duk in muka gyara waɗannan abubuwan ai yaran sun yi yawa. Kun gano wannan? To bari ku ci me ya ja suke wannan kuskuren. Yau da suna da amnul fikir, sannan kuma sun fahimci cewa shugabancin da aka ɗaura amana a hannunsu to ana gudanar da shi ne a ƙarƙashin masalihul umma, tun asali ma ba za su yi kuskuren ba. An gano wannan? In suka zo shi wannan ginin da ake ce mashi classroom, wannan mallakan gwamnati ne. An gano wannan? Da suka zo sai suka yi ƙoƙarin gyara kayan gwamnati, shi sa suka yi kuskure. Amma da a ce da suka zo sun lura da masalah na umma da ke cikin makarantar ko ba su yi kuskure ba. Sai zo sai su duba su ga yaran da ke cikin wannan ajin me maslaha gare su. Maslaha gare su su zauna mutum 30, 35, 40. Amma aji ɗaya sun kai su nawa? Sun kai su 150 ko su 90 ko su 70. Kaga kula da maslahan waɗannan yaran zai sa ana da buƙatan adadin azuzuwa. Ana gina ajin daga cikin masalah na waɗannan yaran sai ga ana da buƙatan mai ƙarin kujeru. Daga cikin masalih ɗinsu suna da buƙatar littattafai. Daga cikin masalih ɗinsu suna da buƙatan uniform. Malaman suna da buƙatan kaza, sun yi kaɗan, aiki na masu yawa, a ƙaro adadin malamai da za su rage masu mai ɗawainiya da kaza da kaza. Ƙarshe sai fenti biyu baya, sai kaza ya biyu baya, an gama inganta masalihul umma kenan. An gano wannan? To me zai haifar da a gano wannan masalih ɗin tun asali a fara da shi? Sai idan suna da amnul fikiri. In ba su da shi ba za su gane ba, za su ƙara yin wani kuskure ma da ma ya fi wannan. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya zama dole ya zama ana zaunar da mutane Ana gaya musu irin wannan, kuma saƙo da su fahimta. Ba wai don ka kai wani waje a mukamin gwamnati ko a ilimin boko ko a wayewa a zama da turawa. Turawa gidadawa ne, ƙauyawa ne, ba su da amnul fikir ai. Su ma gaba ɗaya an yaƙi tunaninsu, suna gudana ne a bisa tunani irin na Bayahudi. Mun karanta muku cewa Bayahudi na farko da yake son ya haifar da ƙasan Isra'ila a daular Filistin ya ce so ake a yi daular da za ta mallaki duniya gaba ɗaya. To ko ba zai yi a mallaki duniya gaba ɗaya ba sai an ɓata tunanin mutanen duniya. Jama'a muna ganewa? To Allah ya taimake mu. Mala ya ce yu'addu ahammuha, wanda ana ƙididdige irin wannan keɓantaccen tunani da yake da asali cikin alkitabu wa sunna daga cewa mafi mahimmanci, wa rakizatuha, kuma a kan shi za a yi tarkizi duk inda za ka yi a komo. In ka ce to ai ga kaza, sai a ce wannan bai daidai da alkitabu wa sunna ba, ba canzawa. Shine sai su komo sai su ce muku masu zafin kishi, masu kaza, masu kaza. In aka yi tarkizi kan wannan ko ba fa za a canza ba. Ya kamata ai a kalli kaza, ba za a kalle shi ba. Ya yake a ƙa'ida haka za a zauna. Kina shi samar da amnul fikir da kuma za a turje a kan shi, abu ne wanda yake da matukan muhimmanci, ba canzawa. Yanzu misali da muka ba da da makarantun nan da ake son a gyara ake kaza, in mu ne muka ba da wannan shawaran ko to ba gudu ba ja da baya, haka za a yi. Ko da an ce a kalli masalih na zagaye makarantar, za mu ce ba shine mafi muhimmanci ba. Abin da yake mafi muhimmanci, lura da waɗanda suke amfana a wurin, su ne ɗaliban da malamansu da ma'aikatan da ke aiki a wurin. Idan aka gama da wannan duka, sai a ce to da su da kayan gwamnati suna da buƙatan tsaro, shine sai a ce to a kewaye. Kenan waɗannan abubuwan su suna zuwa daga ƙarshe ne. To in ba ka da amnul fikiri wanda yake da goyon bayan alkitabu wa sunna, irin waɗannan tunani mai kyau ma ba ma za ka iya ba. Wannan ne ya sa shugabanni a baya suka riƙa yi wa malaman addini kallo da tunanin su ƙidahumai ne. Sau ɗin sun zo gaban sai su ce addu'a za mu muku, ba su da wani shawara da za su kawo wanda za a ci gaba. Ko a tara su su 40, in suka miƙe, in wannan ya jawabi, in wannan ta ce goyi bayan wancan jawabin, haka duk sai su taru akan abu ɗaya. Kun gano wannan da kyau ku? Da in mutum ɗaya ya jawabi suka ji ba su da abin da za su ƙara ko, sai ce to yallaɓai, a bisa wannan janibin mun gama da magana, a yi amfani da abin da wane ya kawo. To akwai wasu ɓangarori kamar kaza da kaza ya kamata a tattauna su. In ya ce a za mu sa wani lokaci, sai ku ce ai yanzu akwai lokacin, ba a riga an cinye lokacin da aka ware za a yi ba, mun gama da wannan ne za mu shigo da wani. Ta ba wannan kawai an gama sai ce to sallu ala nabi, gaskiya ne wannan, amma ba ku yi abin da ya kamata ba. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce wa huwa muta'alliqun bi uquli abna'iha. Irin wannan kyakkyawan tunanin da Qur'ani da sunna ke jagorantar shi yana da alaƙa ne fa da kyakkyawan hankalin 'ya'yan wannan al'ummar. Wai misali, kuka tarbiyyanci 'ya'yanku, ya kuka ɗora su suka san mahimmancin alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma, ko kun bar su ne mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi? In a haka suka taso ko tunaninsu kenan. Ana ba shi monita a firamare, cuta zai riƙa yi. Haka kawai zai ga wane suna faɗa, wane bai mai daidai ba, ko ya surutu ko bai surutu ba, zai rubuta sunan cikin wa masu surutu. Kaga bai da tunani mai kyau, amma an karantar da shi wannan zalunci ne, zai haka? Ba zai yi ba. Tunanin shi yana da kyau. Wa fikriha, da irin nazari da hangen nesa, wa saqafatiha, da kuma wayewan al'ummar. Jama'a, dole ne mu tsaya mu zama mutane ne mu masu wayayyu, mutane ne wayayyu, masu tsari, masu kan gado, mu san me muke ciki. Bari mu buga muku wani misali. Yanzu har yau irin yadda ake mana kamfen ɗin siyasa, an ɗauke mu awaki ne, shanu, dawaki, jakuna, aladu. Kawai ɗan majalisa wanda yake takara ko gwamna kawai sai zo sai tara mu, kawai ga mu nan mashirmanta. A zo kawai shikenan yaranmu da matanmu sai su ta bin shi kawai, sai wane, sai wane, Ya gama kamfen ya wuce kenan. Ranar zaɓe sai a ji a dangwala mashi. Wannan dabbobi ake mai irin wannan. Misali, ya zo gunduman Tukur-Tukur, unguwa-unguwa, sai su ware dattawansu da malamansu da matasansu da mata da kowa, zai gana da kowanne na minti 30-30. Kafin ya zo a zauna da shi, sun zauna sun tsara tambayoyi kyawawa cikin mutunci da za su yi mashi da bukatun da suke da shi wanda za su umarce shi da shi ya masu in ya ci gwamna ko shugaban karamar hukuma ko dan majalisa ko sanata ko kuma kansila. Suna da wannan, kowane set na jama'a sun tsara wannan. In ya zauna da wannan set din, ya zauna da wannan set din, sai su gabatar mai da wannan. Ga lauyoyinsa a gefe. Wani abu da wani abu ne kake ganin za ka iya zuwa mana da shi? Wani abu ne da wani abu ne kake tsammanin ba za ka iya ba? Shin idan ka je wanda ka yi mana alkawari ka ga ba za ka iya ba, yaushe za ka zo ka gaya mana abin nan ba za ka iya ba? Duk ai wannan keke da keke, in an gama ya sa hannu, lauyoyinku su sa hannu, shikenan, sai a je sai a zaɓe shi. Amma za ka suke muku na farko su cika ku da fastoci marasa fa'ida, su ɓata gari, su kori mala'iku, zo su ta muku ihu. Ka zaɓi mutumin da bai san ka ba, bai san ka ba, bai san manufanka ba. Me yasa abna'una ba su da fikar? Wanda ya zo masu da irin wannan fikar ɗin, in su ba san irin wannan fikar ɗin ba, sun dinga hauma hauma kenan. Kuma wanda zai wakilce ku wajen magana, in ya tashi magana ya ɗauka a duk duniya ba halitta sai ku. Ba ruwan shi da cewa to kuma dai ka san muna da wasu mutane da ba ma shiri, ina ruwanka? Ai da akwai su, ina ruwanka da su? Bai da kyakkyawan tunani, yana da hikidu, yana da hasada, yana da kaza. Kun sa sakare ya wakilce ku. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Ba ruwanka da wannan, ka faɗi kawai abin da ke gabanku. Za ku sa mai ƙa'ida, duk bayan wata ɗaya ne sai ya zo ya zauna da ku, duk bayan wata 2 sai ya zauna da ku. Duk abin da ya taso a majalisa, kafin ya ce sai ya tuntuɓe ku, ko kuma ga wane da wane da wane ya masu waya ya ji menene ra'ayinku da manufofinku. Tsakaninku da Allah, duk 'yan majalisunku kun irin wannan zaman da su? Kun san dalili? Ba mu da fikar ɗin ne. Shine yanzu ake son a sa mana. Kuma ba kowa za su yi wannan aikin ba sai abna'ul Islam, 'ya'yan musulmi. Ku kun gano wannan da kyau ku? Ku jiya muke karatu anan, nake cewa cikin ku nan za a samu da tsaya takarar kansila, shugaban karamar hukuma, dan majalisar jiha, kaza kaza, har gwamna. Ina tashi nan, ɗaya daga ciki matasa ya zo ce shi zai takarar shugaban karamar hukumar Zaria da za a yi kwanan na ce muna goyon bayan ka, ka fito. Ba dalilin da zai sa ba za ka yi takara ba. In Yariman Bakura zai yi takarar gwamna yana ɗan shekara 38 ya ci, min babi aula kai ka tsaya takaran. Wace sai mutumin da ya kusan tsufa zai takara? Wannan ba shi ne dalilin da yasa suke sace muku kuɗi ba. Bukatu sun mai yawa, yana da bukatu masu yawan da ya fi naku, ya ƙosa ya tara ma 'ya'ya da jikoki da mata kuɗi. Ba dole ya wawara kuɗin jama'a ba. Matashi ko ya yunƙuro, in ya samu 25,000 ta ishe shi, sai ta yin abubuwa da yawan gaske, bai ma san me zai yi ba. An gano wannan da kyau? Akwai ababe da ba da su muke awo ba. 'Yan siyasa akwai abin da suke awo da shi, to ma'auninmu ba iri ɗaya ne da su ba. Jama'a, muna gane wannan? To amma mutanenmu ba sa fahimta. Yau da za a ce za mu gyara siyasan Zaria ko, to duk wanda muka tura shi majalisa zai shiga taitayin shi. A ce duka arewacin Najeriya an yi irin wannan tsarin. Yau sai shugaba Buhari ya tura Magu ya je a tantance shi, sai suka ce ba za su tantance shi ba. Kai tsaye duk 'yan majalisun nan za ku kira su, ce kai ku je ku tantance shi. In ba haka ba, kun dai gan mu ko za mu kira ku ku dawo. An gane wannan da kyau ko? Za mu kira ku ku dawo. Kun dai san za mu iya ko? Kun san mu wakilan mutanenmu ne ko? To ku je ku yi mai abin da muke so. A Hamid Alisi ya zo da uniform, To mu ba mu ce zo da uniform ba, inda gajeren wando zai zo ya zo da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Mu ga abin da muke so. Kuna da yancin ku kuka tura su, wakilanku ne, haka ne? Amma da yake ba ku da amul fikir, sai dai ku yi ta zage-zage a dandali, ba mai jin ku. In suka zo kawai shikenan, wawayen ku sai su bi su ɗu, sai su watsa musu yan kuɗaɗe da sauransu, an siye ku. 2019 kuma dole ku yi zaɓe. Jama'a, mun gano wannan? So muke mu gyara tunaninmu, jama'a. Yanzu a karanta karatu a fassara, mutane sun iya yi. Mutane zama suna da me? Suna da kan gado da saiti. Yasa Malam Albani yake cewa mu fa ba mun ce ba mu iya, mutane ba su iya Qur'ani ba, ba su iya hadisi ba, a za mu koya masa manhaji ne. Wani yana daga cikin manhaji din. Ya kamata a samar da gyara. An gane wannan da kyau? A samar da gyara da canji. Yanzu nan ba ku yi sau kira gwamna ku gan shi ba. Me yasa? Bai san ku ba, ba ku san shi ba, bai san darajan ku ba, bai san mutuncin ku ba. Saboda ba ku da tsari, ba ku inganta abin da ya kamata ku mora ba. Shine muke son mu samar da canji ta hanyar me? Ta hanyar fikar. Duk wanda ya zo sai mu ce to mara balale, mara balale. Ko da mun yi kokawa ɗazu, in ya shigo nan yanzu ya zama ɗan uwa, a gaisa, a rungumi juna. Ya za a yi a yi nasara? Tunaninmu meme? Nasara. Ina da yaƙini zuwa yanzu da yawa sun tana daman abubuwan da suka wuce a baya fa, dan ba haka ya kamata a yi su ba. Yasa Allah ya ji kan Malam Albani, ya taɓa tara mu a masallacin Aljami'u Salafi, ya ce kaga waɗannan ƙidahumai ne, ka zo masu da tunanin da ya shallake abin da suka sani ne. Ya ce sai ka yi haƙuri, za ka wahala da su. Ya yi wannan maganar 2003. 2003 duk ustazanmu ya tara mu, wallahi al'azim, Alhaji Murtala na nan, da damansu suna nan. Ya ce kaga waɗannan ustazan nan, ya ce ka zo da tunanin da ba su ba, malamansu ma da suka karantar da su a baya ba su da shi, to za su wahalar da kai. Mu gano wannan da kyau ko? Kuma sai sun gama duk haukan kuma su dawo kan abin da ka gaya musu. A makare ba su da amnul fikar ne. Wannan abin ya kamata a ce mun yi tintin. In muna jiran wai iyayenmu ne da malamanmu su ba su da lokaci, an riga an gurɓata waɗannan sun tafi. To mu yi tsarin da mu da su duk za mu amfana. Jama'a, kuna ganewa? Kuma abin haushi, ƙarshen ta wannan kasusuwan za su tafi can wata jiha, can wajen wasu mutane, so su ɗauka su sa a cikin aikinsu su gyara. Mu kuma da ake ma kuma mu zauna daɓar, ba mu motsa daga inda muke. Allah ya kyauta. Malai ce ala wa huwa al-amn al-fikri. Wannan abin da ake son a sa ma 'ya'yan musulmi shine samu aminci na tunani min haisu mahiyyatihi. A tsaya a gaya musu meye shi abin, su san shi. Yanzu kun san meye tunanin ai, su san meye shi. Yanzu masu kuɗin mu ya kamata a ce na duka lardin Zazzau muna iya zaunar da su, mai magana da su akan yanda suke gudanar da kasuwancinsu. Muna iya kiran duk inyamuran da ke kasuwanci a garin nan. Mun gano wannan da kyau, ai garinmu ne, ai yankinmu ne. Muna iya zaunar da shugabannin makarantun nan, poli ne, FCE ne, ABU ne, aviation ne, NITT ne, ina ina, mu zaunar da su mai magana da su dangane da waɗanda ake ɗiba a makarantun nan, dangane da ma'aikatan da ake ɗiba, dangane da irin yadda ake kawo 'yan kudu suna zuwa mana da wasu irin ɗabi'u da ba mu yarda da su ba. Muna da 'yancin mai wannan in mun san ko mu suwaye. Kuma ba za mu yadda wawayen cikinmu su tsinci wannan kawai sai je su zauna da su don su samu abin duniya ba. An gano wannan da kyau ko? Ya zama in za a yi, za mu haɗa kai ne da mutanen kowace unguwa mu tsara mai tahdidil gaya ɗinmu, sannan wasa'il ɗin da za mu bi wajen mu cimma nasara ga abin. Ya za a yi?
Yanzu kuna tsammanin za mu zauna a nan ne kawai mu ce muna neman rector na poly ya zo nan ya zo, ko provost na FCE ko BC na ABU? Ba mu da tsarin da zai girmama mu ya zo. Amma in muka haɗa wani forum na gaske, ba ƙungiya ba, na al'umma ne wanda tunaninmu iri ɗaya ne, manufanmu iri ɗaya ne, kuma manufan da tunanin an tato shi ne daga tsantsan alkitabu sunna ala fahmi salafil umma. Su makarantun da ma'aikatan za su samu ci gaba, sannan mu ma za mu samu ci gaba. Yanzu muna da ma'aikatan gwamnati da waɗanda ba na gwamnati ba, duk a garin nan sun kwanta. Ga masu kuɗi kaman kuɗi ya kashe su a garin, sun kasa ta da su. Me yasa? Sai a zauna da su, a san yadda za a yi, a san za a yi rubutu da gwamnati ne ta ba da hayan wajen, ko ya za a yi da sauran waɗannan abubuwan, a ce masa su yi wannan abin saboda 'ya'yanmu da ke gama makarantu. Za mu zauna 'ya'yanmu suna ta lalacewa, mafi aksarinsu rashin sana'a yake sawa. Don me inyamur zai taso daga Enugu ya zo ya buɗe shago yana samun arziki, ga 'ya'yanku nan wajen sai garari da gararamba da kashe junan suke, su ba su da sana'a. Ku masu kuɗin ku ba za ku su iya buɗe shaguna ba? Shi inyamurin nan ba zai iya ɗaukan 'ya'yanku su riƙa tsare mai shagon, in an kai wani lokaci ya buɗe masa shagon ba? Da wani dalili ne ba zai ɗauki naku ba kuma a jikinku yake tatsa? Ba ku da tunanin da za ku yi wannan. Saro kaya daga Ingila ko daga ina ko daga Aba ko Legas ba za ku iya zuwa ku yi ba ne? Saboda ba ku da amnal fikiri. An bar mutanen ku daga tallan yalo sai taɓo sai agwaluma sai yankan ƙumba sai sai da rake sai sai da kaza da kaza. Ko ba shi ba ne? Duk wata tunani, duk wata sana'a wata shike dani'a ita ce mutanenmu suke yi. Abin da zai je ya saro, in ya sake ya kwana bai saida ba, shikenan yayi asara. Gan shi kwando guda na me, na wannan abin da ake yake bata jikin mutanen nan, kashu, in ya kwana biyu shikenan yayi asara. Haka ake yi, haka ake yi. Don me ba zai je siyo sufana ba in ya shekara 10 dai ba dai tana nan ba? Ba mu da nazarin da za mu yi wannan. An bar mutanenmu kawai sai dai je siyo tsofaffin abubuwa suna kasawa. Don me ba za ka hada da tsohon da sabon ba? Da wani dalili an tsine maka albarka inda ba za ka iya wannan ba? Sai fairly use kawai muka iya siyarwa. Mu ɗauko mashin mu kashe, mu ɗauko mota mu kashe. Don me ba za ka siyo waɗancan abubuwan ba? A ban da jali ne. Ya za mu zauna wani na da kuɗi, wani kuma ya iya kasuwancin, ya za a yi tunanin a haɗa su? Mun gano wannan da kyau ko? Kai kawo kuɗin, kai kuma ka je ka juya. A fitar da tsari na amana yadda za a yi wannan mudaraba ko karada ko menene, ya je waɗannan abubuwan, za ga kowa ya amfana. Sai mu ɗibi yara guda biyu, mu haɗa da ƙanin shi ɗaya da wanda daga cikin ƴan uwa, ya koya masa sana'a. Ana nan in sun taso sai mu ce to kuɗin da za ka riƙa biyan su ka riƙa rabawa uku, kashi ɗaya kana ba su, kashi ɗaya kana tara masu. Community kuma sai ta tara abin da za ta buɗe masu shago babba a wani wuri inda ba zai karya naka ba. Da haka da haka da haka sai ga 'ya'yanmu gaba ɗaya sun miƙe da sana'a. To irin wannan fikar ɗin muna da shi, shine abin da fa za a karantar da mu. Shi yasa sama da abu ya kusan miliyan 1 a cikin littafin nan. Dole mu kuma muna da tunani mai kyau. Mu daina zama muna tunanin wai mu ci bilis. Duk abin da ya kashe muke na ƙoƙarin cin bilis. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Jama'a zama suke fito wannan ba suna tsara shekara mai zuwa wani irin kaya ne za a yi bullo ma 'ya'yanku su sa. Na farko a samu kuɗi da ku, a ɓata tarbiyyanku, sannan kuma a sa 'ya'yanku su kyamaci addininku da tsarin addinin. Mu ba mu da wannan tunanin. Har yau idan aka haifi jariri yana ƙarami kayan arna ake sa mashi. Tun yana jariri yake sha'awan arna. Ya kamata a zo da tsari hatta jariri a mai babban riga. Wa ahamiyatihi, sannan kuma a zo da za a yi maka bayanin bayan an gaya maka ya fikar ɗin yake da kuma ya muhimmancin shi, wa dawabitihi, da kuma yadda tsare-tsaren shi yake, wa wasa'il ta'azizi, da hanyar da za a bi a buwayar da shi akan duk wani tunani, sannan wa muhaddidatihi, sannan a maka bayanin kaga wannan tsarin mai kyan nan, to ga kaza da kaza da kaza da kaza Da suke su ne barazana ga shi wannan tsarin. Kun gano wannan da kyau ko? To ya za a yi maganin su? Wa ma'awwiqatihi, sannan a yi maka bayanin wasu abubuwa ne da ga tsari kana ganin raba-raba za a yi nasara, to amma kuma za a yi wahalan kaiwa zuwa gare shi. To me da menene za su haifar da wahalar? To kuma ya za a magance wahalar? Duk za a yi maka bayani a cikin littafin nan duka. Shi yasa in muka haƙura muka kai wajen ku, za mu ga abin cikin sauƙi, cikin aminci, kuma wallahi sai an amfana. Don Allah, mutanen Zaria suna buƙatar littafin nan? Na jihar Kaduna fa, arewacin Najeriya, Najeriyan, Afirka, duniya fa ba buƙata? Mutanen ba san da shi ba. In ma da sun san tsoron littafin, littafi na karantar da kanshi ne. A samu gogaggun da suka fahimci littafin su karantar da al'umma, sai a amfana. Muna da matasa gashi nan mun fi kowa yawa. Kamata ya ce mutanenmu ne suka je suka mamaye kasuwannin Aba, kasuwannin Fatakwal, Enugu, ina da ina, saboda yawanmu. Amma 'yan tsiraru sun zo sun cike kasuwanninmu. Ba faɗa muka ce za mu yi ba, amma mu zo da amnul fikiri, inda za mu zo da tsarin da za mu anshe tattalinmu. Yau an waye gari tattalin arzikin arewa yana hannun inyamurai ne. Haka ne? Yau aka ce Lahadi ba za su buɗe shago ba, ka shiga uku a garinka, a mahaifanka. Da wani dalili? In ka ce bari a je a yi rigima ya tashi hankali, ka zama dabba, an mai da kai damisa wanda bata san komai ba sai kwata da ƙarfi. Cikin sauƙi da lalama za su ba ku wuri ko ku zauna ku mamaye arzikinku, amma an koya maka yadda tunani mai kyau zai shige ka. An fahimci wannan da kyau? Sai karatu na gaba za mu tashi gaba na huɗu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.